Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman a wannan mataki sabon jadawali da aka fidda na jerin ƙungiyoyi da za su tunkari junansu a gasar cin kofin Club World Cup ta wato duniya baki ɗaya kenan na jerin ƙungiyoyi. Za mu dubi wannan jadawali don fa tabbas jerin ƙungiyoyi irin su Real Madrid, Bayern Munich da PSG gabaki da sun san makomarsu a wannan gasa. Kuma za mu karanto maka rukunan ɗaya bayan ɗaya domin ka san wato ƙungiyar ka idan tana ciki wane ne za ta tunkara. Za mu dubi bayani a sansanin PSG musamman kan makomar mai horaswa Luis Enrique a wannan mataki da ƙungiyar ta PSG ake ci gaba da tashin hankali a cikin ƙungiyar dangane da lamarin wannan mai horaswa. Kazalika daga nan za mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wacce ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci mun sani ta fara farfaduwa musamman bayan nasarar da ta samu da doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest har da ci 3-0 a wasan da suka fafata a gasar ajin Premier. Yayin da watan Janairu yake ƙara dosowa, bayanai suna ƙara alamta cewa City za ta yi fafutuka a wannan kasuwa na ganin ta inganta tawaga musamman ɓangaren tsakiyar fili, inda a nan ne ake alakanta ta wani da wani dan wasa kuma duk a daidai wannan lokaci. Daga nan dole mu makale a cikin birnin Manchester, saboda a cikin sansanin Manchester United ma akwai bayanai tabbas, inda fa ƙwarai da gaske muna ɗauke da burbuɗin bayanai dangane da karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal a gasar ajin Premier. Daga nan ko za mu dangana bayanai da muke ɗauke da su musamman kan ɗan wasa Leny Yoro da kuma Alphonso Davies a cikin sansanin Manchester United. Ƙungiyar da ta doke Manchester United Arsenal ma akwai bayanai ƙwarai da gaske daga bakin mai horaswa Mikel Arteta a daidai lokacin da ƙungiyarsa ta shiga shirin tunkarin wasan ta na ƙarshen mako a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arteta ya mai da martani wa magoya baya da suke sukan ƙungiyar ta Arsenal na amfani da bugun kusurwa da suke ta yi a mafi akasarin lokuta suna zira ƙwallaye, musamman karawarsu da Manchester United din. Za mu ji bayanai daga bakin Arteta kan raunukan 'yan wasa musamman Riccardo Calafiori da kuma ɗan wasa Gabriel Magalhaes a cikin ƙungiyar. Kazalika a birnin Barcelona ma akwai bayanai ƙwarai da gaske a daidai lokacin da suke shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis. Za mu dubi waɗannan bayanai ɓangaren raunukan 'yan wasa, nan ma akwai bayanai ƙwarai da gaske. Kazalika daga nan za mu ji bayanai da suke fitowa kan maganar rijistan 'yan wasa tun daga watan Janairu ya doso, yayin da Deco yake ci gaba da haɗa gabas da yamma, kudu da arewa a cikin ƙungiyar musamman kan wannan ɓangare da kuma cefano sabbin 'yan wasa. A sansanin Real Madrid za mu ji kalaman Cristiano Ronaldo kan ɗan wasa Kylian Mbappe 'yan watanni 2 da suka gabata, kuma za mu ji bayanai kan ɗan wasa Kylian Mbappe ƙwarai da gaske a cikin wannan tattaunawa. Kazalika za mu ji bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid kan wasansu da aka ɗage karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia. A sansanin Chelsea akwai kalaman mai horaswa Enzo Maresca. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tabbas muna ɗauke da bayanai kan Muhammad Salah a daidai wannan lokaci da kuma gwagwarmayar da ƙungiyar ta wato Liverpool ta a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu dangana cikin wannan tattaunawa, amma dole ne mu miƙa saƙon godiya na musamman ga yaro mai zamani na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Tabbas yaro mai zamani, saƙon ka shigo kuma muna godiya 100% dan ba an doke Real Madrid a karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, sai dai mu yi godiya. Kuma ɗaya daga cikin mutane wanda kuka saka asibiti a halin yanzu, Mubarak ba na ya miƙo saƙon godiya na addu'a da aka wato amaryansa wanda take kwance a gadon asibiti a halin yanzu, kuma ya ce duk Allah a ƙara addu'a. Eh, ƙwarai da gaske. Ka san abin ka da tun da ka ji mutum yana cewa matarsa amarya, ka san auren ba daɗe ba. To yana ƙara jaddada cewa mutane don Allah ci gaba da tashi da addu'a, matarsa Allah ya ba ta lafiya. To muna addu'a Allah ya ba matarka lafiya a daidai wannan lokaci. Mubarak Bana na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kar abin ya ci gaba da yi maka yawa a dukiyar Real Madrid, ka je gida kai kaɗai abin ya maka yawa, dole ne ka nemi taimako daga wajen Allah a halin yanzu. Na fahimci bayanin ka 100%. Kai mu dangana cikin tattauna a wannan mataki, mu faro daga sansanin wato gasar cin kofin Club World Cup wanda ƙasar Amurka ce za ta karɓa kunci a daidai wannan lokaci. Da a ce Arsenal tana ciki, da na ce shugaban magoya bayan Arsenal shikenan bakinsa Aliko zai je kalli waɗannan wasanni Barista Umar, amma matsalar babu Arsenal a ciki wallahi tallahi. Amma dai duk da haka na san bai kamata ya zauna kawai a buga waɗannan wasannin gabaki ɗaya bai kalli ko guda ɗaya ba. Ka san wani lokaci da daɗi ko ba ƙungiyar ka ba ne ka je ka kalli ƙungiyar da kake kallo a talabijin suna murza wasa tabbas. To an fidda jerin rukunai na jerin ƙungiyar da za su fafata wasannin rukuni a wannan gasa na cin kofin Club World Cup wanda za a fara fafata shi sabo a watan Yuni na shekara ta 2025 mai zuwa. Rukunin ana ɗauke da Palmeiras daga ƙasar Brazil, Porto na ƙasar Portugal da Al Ahly da kuma Inter Miami ƙungiyar su Lionel Messi kenan, wanda ita ce ƙungiyar da za ta wakilci ƙasar da za ta karɓa kuncin wannan gasa ƙwarai da gaske a rukunin A. Rukunin B na ɗauke da River Plate, Urawa Red Diamonds, Monterrey da kuma Inter Milan na ƙasar Italiya.
Akwai PSG a rukunin ba tare da Atletico Madrid da kuma Botafogo da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Seattle Sounders a rukunin ba ɗin kenan. Rukunin C na ɗauke da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, Auckland City, Boca Juniors da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica. A gefe guda a rukunin E, wanda shine ne kuskuren karantu a rukunin ba. Rukunin E na ɗauke da River Plate, Urawa Red Diamonds, Monterrey da Inter Milan ɗin kenan. Rukunin F ko in ce fa na ɗauke da Fluminense, Borussia Dortmund, Ulsan HD da kuma Mamelodi Sundowns. Rukunin Ghana ɗauke da Manchester City, Wydad Casablanca, Al Ain da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus a daidai wannan lokaci a wato wannan gasa na cin kofin Club World Cup kenan. Rukunin da na ɗauke da Flamengo, akwai ES Tunis, Chelsea na ƙungiyar ƙwallon gaba, wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea na ƙasar Ingila da kuma Lyon. A gefe guda a rukunin ha akwai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Al Hilal, Pachuca da kuma Salzburg. Su ne jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya wanda suka shiga wannan rukuni, kuma wannan rukuni na ha shine rukuni na ƙarshe da ke ɗauke da Real Madrid ɗin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal a wannan gasa na cin kofin duniya na wato Club World Cup. Dai kawai mu ce za mu jira mu gani. Wannan kan ba sai an tsaya na ta dogon bayanin za a yi kaza za a yi kaza. Rukuni ne kamar da ka sani, wasanni yadda aka sa fafata haka za a buga su, daga nan kuma a dangana zagaye na gaba yadda kan gasar cin kofin duniya. Wasanni bakwai ne za a buga daga watan Yuni zuwa watan Yuli a wato gasar ta cin kofin Club World Cup a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a wannan gasa na cin kofin Club World Cup a daidai wannan gabar. Kai mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, wanda fa tabbas kamar da kaji tana cikin jerin ƙungiyoyi da za su fafata wasanni a gasar cin kofin Club World Cup, ga ta ga Atletico Madrid, Bafa Togo a daidai wannan lokaci. Ko menene sunan su wai? Botafogo da Seattle Sounders. Na ga mai horaswa Luis Enrique yana nuna takaicinsa na cewa wai ta za a su buga wasa da ƙungiya irin kaka ne ƙungiyar ma ba wai suna son buga wannan gasan ba ne kawai dai bayan da suka iya ne, saboda wasannin sun yawa. An karkare kakan wasa kan kaje ka ci gaba da nazarin shirin tunkaran sabuwar kakan wasa mana, amma babu hutu sai an buga wata gasa na cin kofin Club World Cup kuma. To a sansanin PSG, kamar yadda ka sani a halin yanzu akwai tashin hankali a cikin ƙungiyar, musamman kan mai horaswa Luis Enrique na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Bayanai sun tabbatar da cewa shugaban ƙungiyar ta PSG Nasser Al-Khelaifi ya jaddada goyon bayansa wa mai horaswa Luis Enrique, inda ya bayyana cewa a wato rahotanni da suka fito ƙungiyar ta PSG ba za ta sallame su Luis Enrique ba a wannan mataki, kuma ba ta da wani shiri ko na minti guda na ganin ta sauya abu guda ɗaya a cikin tawagarta a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewa mai horaswa Luis Enrique na ƙungiyar ta PSG suna ganin cewar ƙwarai da gaske takaici ne mutane suke da shi a cikin ƙungiyar na yanayin da ke tafiyar da abubuwa a daidai wannan lokaci, wanda wasu 'yan wasa ba sa jin daɗin yanayin da ke tafiyar da abubuwa, har wasu sun nuna takaicin su ma dangane da wannan sabon bayanai da aka fitar a wato sabon wato faifan bidiyo da ƙungiyar ta PSG, wato documentary kamar da ake faɗa a turanci. Ni menene documentary ma da turanci? Akwai wani takamaiman suna da ake gaya masa kai da Hausa, afuwa. Akwai wani takamaiman suna da ake gaya masa, eh ƙwarai da gaske, wanda shine abin da suka yi jimilla, wanda a wannan bayanai da suka fitar kaman abu ne wanda za a kakan wasan na PSG gabaki ɗaya an ɗauki faifan bidiyon sa da ƙarshen kakan wasa sai aka zo aka wallafa. To wannan bayani da aka fitar shine 'yan wasan ba su ji daɗin yadda shi mai horaswa Luis Enrique yake cin zarafin 'yan wasan, yana kuma nuna ɓacin ransa akan yanayin da abubuwa suke tafiya ba. Bayanan sun tabbatar da cewa dai ana ganin tazaran da ke tsakanin Luis Enrique mai horas da 'yan wasan PSG da kuma Luis Campos ba kamar a shekarun da suka gabata ba. Shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo matsala ƙwarai da gaske kamar da bayanan suka tabbatar, wanda ana ganin Luis Campos mutum ne wanda a halin yanzu yana aiki ne tare da Luis Enrique da kuma yana duba yana wato kaffa kaffa kenan aikin da ke tare da shi kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Luis Enrique a nasa ɓangaren dai bayanai sun tabbatar da cewa tuni ya gana da 'yan wasan ƙungiyar ta PSG domin ganin cewa ya yi yunƙurin shawo kan lamura ga baki ɗaya cikin ƙungiyar, ya kuma kwantar da wutan da ta taso a cikin sansanin PSG dangane da duk wani lamari da ya shafi maganin waɗannan jerin 'yan wasa da kuma gwagwarmayar da suke, wanda an bayyana cewar jerin 'yan wasan da shi karan kansa Luis Enrique sun fahimci cewa lokaci ya da ya kamata su mai da hankali wajen ganin cewa sun fara taka rawar gani a wasanni, sun kuma lashe manya-manyan kofuna a wato wannan kakar, musamman fara daga wasanninsu na ƙarshen mako. Bayanai sun tabbatar da cewa a nasa ɓangaren shi ma Luis Campos ɗin bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu ya riga shiga aiki tukuru domin ganin cewa ya cefano 'yan wasa a cikin sansanin PSG. Bayanai sun bayyana cewa tuni ya shiga Ghana da jami'in ɗan wasa Victor Gyökeres domin ganin cewa sun tattauna yadda za a kawo ɗan wasan cikin wannan ƙungiya. Amma Campos da ya tunkari Luis Enrique ya kawo masa wannan bayani na cewa ga abin da yake yunƙurin yi.
Bayanan sun nuna cewa ko kaɗan Luis Enrique bai ji daɗin haka ba, inda ya bayyana cewa idan ma suka ci fano Victor Gyökeres, to tabbas Gyökeres zai karkare ne a ƙungiyar ta PSG ba tare da samun isasshen lokacin taka wasa ba, kamar da bayanan suka nuna. Ni babu bayanin da ya bani mamaki ma kamar wannan kai tsaye a cikin togar ƙungiyar ta PSG. Na ga maka, suna gwagwarmaya, 'yan wasan gaba ne ba su da shi maganin gaskiya, suna haɗa damammaki, ƙwallayen sun ƙi shiga raga saboda babu mai amfani da waɗannan damammakin tun da ɗan wasa Kylian Mbappe ya ware. To gashi za a kawo masanin zare makashi a gaban raga, wanda ƙungiyoyi da dama a nahiyar Turai yanzu haka suna marmarin mallakan wannan ɗan wasan, amma duk ba su samu damar mallakansa ba. PSG director da ya riga shiga nazarin yadda za su kawo shi, amma kaga mai horaswan an bayyana cewa baya buƙatar sa, kuma ya jaddada cewa idan ma ya zo to zaman benci zai yi. Kolo Muani zaka dinga saka ka ajiye shi tsakani da Allah dai, ko Goncalo Ramos, duk shirme ne. Goncalo Ramos wannan ƙwallon ukun da ya zira a gasar cin kofin duniya shine kaɗai abin da ya a tarihinsa na murza leda har gobe. Tun daga ranar bai ƙara komi ba. A to a PSG ma wasa nawa ya buga bayan nan? Shine inda matsalan yake ai. Gyökeres kam kowane ne zai so ya same shi a halin yanzu a cikin tawagarsa saboda maye ne. Ya san zare, amma ba mu san menene mai horaswa Luis Enrique na ƙungiyar su ba shuke tunani ba tsakani da Allah dai. Allah ya kyauta lamarin kawai shine abin da za mu ce a daidai wannan lokaci. To mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wanda mai horaswa ya gana da 'yan wasa. Bari mu jira mu ga ƙarshen mako ta yaya za su shawo kan lamarin. Kuma tsakiyar mako suna da wasa mai ɗumi a gasar cin kofin zakaru. Ku yi nasara ku ci gaba da zama, in kuka yi rashin nasara kuma za ku ƙara nutsewa. Daga nan kuma sai dai ku fara nazarin ban kwana daga gasar tun daga wasanni da ake murza na zagayen wato rukuni za ku tafi yanzu kam. Ba za ma ku kai zagaye na 16 ko zagayen dab da na kusa da na ƙarshe da kuke ɗan kaiwa a shekarun da suka gabata ba. Tun da gashi kun ɗauki hanyar faɗuwar guzma a wannan gasa kai tsaye a halin yanzu. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, City ta dawo kamar da muka sani, ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest da ci 3-0 a wasan da suka fafata. Eh, ƙwarai da gaske, wanda a wannan wasan ka sani lokacin da suka shiga gaba da ci 1 tak da nema a wannan karawa, an samu dama mai kyau wanda ƙungiyar ta Nottingham Forest sai ta yunkuri na ganin ta warware wannan ƙwallo, amma abin bai yi ba. Naga wasu suna tambaya suna cewa to da an yi ɗaya ɗaya da ɗaya to ya ɗaya abin zai kasance kenan? Ƙwarin gwiwa zai ƙara guduwa kenan, sai kuma su koma matakin da suke na gwagwarmaya a wasanni. Ba wanda dai zai ci ga abin ga yanda zai kasance, amma abin da muka karkare wannan wasan akai dole shine abin da za mu wato bayani akai a daidai wannan lokaci, mu kuma ci gaba da tafiya a kansa. Dan magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta samu wannan abu da take buƙata na ganin ta samu wannan nasara. Ina ga Kyle Walker na ga wannan magana da shi da Jeremy Doku ne, ina ga har da Kevin De Bruyne, in dai ba kuskure nake ba, suka ce nasarar nan ne suke buƙata, wanda wannan nasara zai taimaka musu wajen ganin cewa sun farfado da karsashin su tare da ƙwarin gwiwar su a gwagwarmayar da suka yi a kwanakin baya bayan nan. Shine abin da suke buƙata kuma sun same shi. Amma kuma bayani shine mai horaswa Pep Guardiola ban san me yake tunani ba tuntuni da bai yanke hukuncin amfani da 'yan wasansa masu kyau tuntuni ba, irin jajayen nan. Kevin De Bruyne bai kammala murmurewa ba, na fahimci bayanin na masa uzuri. Amma tuntuni me yasa bai yanke hukuncin amfani da Jack Grealish a tsakiyar filin nan ba? Kaga rawan da Jack Grealish ya taka ko a wannan kara, in baka gani ba ma ka ji ka duba ka gani. Zaka ga Grealish ya ba da gudumawa 100% wa Manchester City a tsakiyar filin, ya kuma taka rawa kamar yadda wato mai horaswa Pep Guardiola yake buƙata. A ƙarshe wa ci riba? Pep ne, saboda sun farfado da karsashin ƙungiyar tare da dada su kan matakin nasara. Shikenan yan sun dawo kuma ya gane menene abin da zai wasan gaba na ganin sun farfado sun ci gaba da samun nasarori a wasanni. Duk da suna da Manchester United ɗan kwanaki masu zuwa ƙwarai da gaske. Kuma ba zan ji mamaki ba idan City ta yi dogon tafiya daga yanzu ta lashe dukkan wasannin da ke tafi a gaban ta, wasa 5, 10 zuwa 15 ko 20 duka ta cinye su, ba zan ji mamaki ba, saboda nagartan 'yan wasan dama akwai su, kawai sun gagara farfadowa su hau taka rawa ne. Dan wasan da ya lashe gwarzon dan wasan gasar ajin Premier a kakar da ta gabata yana sansanin City ba, amma kuma har yanzu bai ma san me ake ba a wannan kakar tukuna. Yayi tafiya ne, ya je wani ƙauye ne, ko a'a matarsa ne ta rufe shi a gida baya buga ƙwallon, shine abin da bamu sani ba. Shine abin da bamu sani ba. Amma kuma dai nagarta nagarta ne, kuma duk abin da kake da shi naka ne, yana tattare da shi, yana tattare da kai a jikinka. Duk ranar da ka samu ka gano bakin zanen ka fara taka ruwa shine inda matsalan ke. Erling Braut Haaland yana nan a cikin togar City shi ba. Kuma kai ma ka sani in dai wai maganan taɓa zare ne, in aka ce ɗaya biyu dole a faɗi sunan Erling Braut Haaland, in ba a faɗe shi a na ɗayan ba to dole yana na biyu ƙwarai da gaske. Ba zan ji mamaki ba ko na minti guda, amma bari mu jira mu ji ƙorafe-ƙorafen Pep Guardiola a ranar Juma'an nan dangane da maganar raunukan 'yan wasa. Shine abin da za mu ji, dan ya ce Nathan Ake ya samu mummunan rauni.
Manuel Akanji ba a samu bayani akan sa ba, amma mun sani a ganawa da Pep zai da manema labarai ƙwarai da gaske za a samu bayani. Raunuka suna ƙara kamari a cikin sansanin City. Tsakiyar fili ya kasance ɗaya daga cikin babban matsalar ƙungiyar ta Manchester City a wannan kakar. To rahotanni sun tabbatar da cewa Bruno Guimaraes na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ya shiga cikin jadawalin 'yan wasa da City take nazarin kawowa a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Bayanan sun nuna cewa City a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu ma tana yunkuri ne na ganin ta ci funo 'yan wasan tsakiya guda biyu a watan Janairu kawai. In bata samu biyu ba to za ta yi yunkurin cefano guda ɗaya kamar da bayanan suka nuna. Kuma za su gwada imanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, za su kwatanta wannan imani su gani ta yin da za su yi. Shin Newcastle za ta karɓi wannan tayin ko kuwa a'a kan ɗan wasa Bruno Guimaraes kamar da bayanan suka nuna. To kadiji 'yan wasa biyu suke ƙoƙarin ɗauka, ba za su ɗauki Martin Zubimendi da Bruno Guimaraes a watan Janairu kenan. Kaga daga nan ko an buɗe sabuwar kakan wasa fil. Dan yanzu bayanan da 'yan wasan su duka suke shine ba a bar su a baya da nisa ba. Kuma damuwarsu shine a juya sabuwar shekara suna nan a wannan mataki kusa da jerin ƙungiyoyi da suke fafatukar neman lashe wannan kofi. Ba ya fa musu wani takamaiman nisa ba ne fa. Maganar gaskiya kenan. Yanzu haka tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tazarar maki 9 ne. Tsakaninsu da Arsenal fa, ayayya ka duba ka gani. Ba wai wani dogon nisa aka musu ba, akwai sauran rikici ƙwarai da gaske. To dangane da Bruno Guimaraes, bayanan sun tabbatar da cewa a kasuwar musanyar ɗan wasa da ta gabata, lokacin da aka alakanta ɗan wasa Bruno Guimaraes da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle wato Manchester City, bayanan sun nuna cewa a cewar majiyoyi da ke kusa da ƙungiyar ta Manchester City, ana ganin cewa ƙungiyar ta yi yunkuri ne na ganin ta sanya ɗan wasa Matheus Nunes a wannan yarjejeniya. Amma kuma yanzu sabon daraktan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, kasan sun sallamar da Dan Ashworth wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To Paul Mitchell shine sabon daraktan, kuma yana da mu'amala mai kyau tare da Dixie Begiristain na Manchester City, wanda ana ganin suna iya tattaunawa dangane da shin yaya ne abin za su kasance wato dangane da wannan dan wasa Bruno Guimaraes. Duk da zuwa yanzu bayanai sun tabbatar da cewa babu wani takamaiman bayani guda ɗaya da ya tabbatar da cewa akwai wata gana da ta gudana tsakanin ƙungiyar ta wato Newcastle da kuma ƙungiyar ta Manchester City kan Bruno Guimaraes. Kai ku dakata mu je shagon wato citysub.ng a wannan mataki mu karɓi wannan sako. Daga nan idan muka dawo sai ɓangaren Manchester United. Dan ƙwarai da gaske akwai labari ina ga maka, bari mu je mu dawo a cikin sassanin ƙungiyar ko in ce a cikin birnin Manchester a halin yanzu. Me kake jira har yanzu baka dangana shafin citysub.ng ka sauke manhajar su ba a wannan mataki? Idan ba baka dangana ba an barka a baya ƙwarai da gaske. Saboda idan ka dangana wannan shafi nasu ka samu kwanciyar hankali da kuma sauƙi na sayan data da kuma abubuwa da dama ƙwarai da gaske. Mafi muhimmanci su shine wannan data da kuma katin waya, wanda idan ka samu tabbas za ka yi abin da kake so da data a ko ina kake a faɗin duniya idan dai kana da wannan manhaja ko kuma kana da daman da za ka iya dangana wannan shafi nasu ta intanet a www.citysub.ng kai tsaye domin ganin cewa ka yi abubuwan da suke da shi a wannan shafi. Akwai data na MTN ƙwarai da gaske, cikin kwanciyar hankali za ka iya sayan MB 500 akan naira 135, akwai kuma gig 1 akan naira 230, akwai gig 5 akan naira 100 wato 1350. Kazalika ɓangaren Airtel ma ba a bar su a baya ba, saboda akwai data wato MB 500 wanda zai yake zuwa akan naira 145, akwai gig 1 akan naira 280, akwai kuma wato gig 10 akan naira 2650. Bangaren Glo ma ba a bar su a baya ba, saboda suna da MB 500 akan naira 140 da kuma gig 1 akan naira 270. Nine Mobile ma akwai wato MB 500 akan naira 78, akwai kuma gig 1 akan naira 147. Ka dangana wannan shafi nasu ta intanet www.citysub.ng, ka sauke manhajarsa a wannan shafi cikin kwanciyar hankali zaka taka duka wannan rawa kamar yadda na faɗa. Kana sauke manhajar zaka samu damar shiga wannan shafi kai tsaye, wanda kamar yadda babban bankin duniya a daidai wannan lokaci wato CBN ya kawo sabon tsari, zaka yi amfani da wannan KYC nasu da ke wannan manhaja domin ganin cewa ka samu abin da kake buƙata, ka kuma samu damar shiga wannan shafi kai tsaye domin ganin cewa ka yi abin da ya dace. Saboda kamar yadda babban bankin duniya buƙata, dole ne sai ka yi wannan KYC din, inda zaka mallaki account number na musamman wanda zai baka dama na ka shiga wannan shafi ka taka rawar da kake buƙatar takawa. Zaka iya amfani da BVN ɗinka ko NIN ɗinka, wanda idan ma baka so ka yi amfani da BVN ɗinka ko NIN ɗinka, akwai dama da kake da shi ne amfani da wani wato PIN na musamman da za a turo maka domin ganin cewa ka taka rawar da kake buƙata a wannan shafi ƙwarai da gaske ka sauke data.
Za ka iya sayan data a wannan shafi, za ka iya sauke manhajar ka sayi kati, za ka iya dangana shafinsa ta intanet a www.citysoft.ng domin ganin cewa ka biya kuɗin wuta na gidanka, ka kuma biya kuɗin gidan talabijin da kake kallo a gidanka, domin ganin cewa ka kalli ƙwallo a wannan ɗaki da kake ciki a kwance a gidanka ƙwarai da gaske. Duka irin waɗannan abubuwa za ka yi su, kuma kana da daman da za ka iya lalubar su akan 07031289726 domin ganin cewa ka buƙaci dukkan wani ƙarin bayani da kake so a baka dangane da wannan shafi na wato citysub.ng a daidai wannan lokaci. Ka kira su a waya ko ka dangana shafin su, wanda fa tabbas babu wani tasgaro, babu gwagwarmaya. In ka mallaki data a wannan shafi ko a shafin Kurra, ba za ka fuskanci ƙalubale na samun bayanai ba, za kuma ka kalli wasanni a ko ina kake a faɗin duniya a wayarka ta hannu da wannan wato manhaja nasu in ka sauƙi data. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon citysub.ng a daidai wannan gabar, amma mu dangana sansanin Manchester United, tunda muna birnin Manchester. Mun kammala da ɗaya ɓangaren Manchester birni, mun da Manchester ƙauye a halin yanzu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To, a cikin sansanin United, Arsenal ta doke su ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma wannan rashin nasara bai isa ya hana mu jaddada bayanin cewa a karan farko mun ga tawagar Manchester United da suka san me suke ba. Mun ga tawagar Manchester United da suka fito da wani kuduri da suka kudura a ransu na cewar za su saka wasa ya wahala wa abokan karawansu, tunda sun san cewar abokan karawan suna ɗauke da nagarta fiye da yadda suke tsammani. Magana ta gaskiya kenan. Karo na farko mun ga tawagar 'yan wasan Manchester United da aka shirya ta da kyau. Kowane ɗan wasa ya san abin da ake ƙoƙarin wato yi a cikin filin wasa. Kowa an nuna masa ga takamaiman abin da yake so, kuma duka ɗan wasan sun taka rawa a wannan mataki ƙwarai da gaske na ganin sun tare Arsenal. Da ba don bugun kusurwa ba, da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba ta samu nasara a wannan kara ba, magana ta gaskiya. Wannan bugun kusurwa shine abin da ya kashe Manchester United a wannan wasa ƙwarai da gaske, wanda na ga wasu suna cewa ma a sallami Nicolas, a sallami mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, a ba da aiki wa Nicolas Jover. Shine abin da suke faɗa, shine ai mai horaswa da ke koya masa bugun kusurwa da bugun tazara ga baki ɗaya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma dai magana ta gaskiya shine ko dole ne mai horaswa Ruben Amorim a bashi lokaci. Mun jaddada wannan kuma muna ƙara jaddadawa. Kuma gaskiya ina tunanin wannan kakan wasan zai ci gaba da amfani da ita ne wajen ganin cewar ya tankaɗe, ya rairaye tare da fidda 'yan wasan da yake buƙata da waɗanda baya buƙata, waɗanda kuma ke ganin cewa suna ci gaba da buƙatar lokaci a cikin sansanin United kafin a ga iyakar iyawansu. Abin da zai karkare wannan kakar na kenan. Dole ne wannan sauyin tawaga da yake a ci gaba da haƙuri, yana sauya ta, yana kuma ba da lokaci wa 'yan wasa. Kuma wannan dabara ne mai kyau na ganin ya ba da dama wa kowane ɗan wasa, kuma kowane ɗan wasa ya ji cewa ƙwarai da gaske yana da daman da zai iya zaunar da kansa a cikin wannan ƙungiya. Shikenan abin da yake ƙoƙarin yi kenan. Kuma maganar gaskiya shine ko abin da Ruben Amorim ya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon da mai duk sauran kungiyoyi da su Braga da Casa Pia da ya aiki a cikin su, aiki da ya idan ka duba zaka ga cewa ba na wasa ba ne. Kuma dole ne sai kana ɗauke da nagarta kafin ka irin wannan. Ka manta wai da ana maganar gasa ne a ƙasar Portugal. Na ga maka manta da wannan. Wannan dole ne sai kana da wani nagarta na musamman kafin ka. Kuma maganar gaskiya shine zai lokaci ne tsakaninsa da sai ta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Gaskiya zuwa yanzu abin da muka gani ƙwarai da gaske shine kawai abin da zan gama halin yanzu. A bashi lokaci, a bashi kayan aiki, zaka sha mamakin abin da zai, amma fa zai buƙaci lokaci fiye da wanda yake da shi akan contract a halin yanzu na ganin ya shawo kan waɗannan lamura a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma dai akwai haske a cikin ƙarshen duhun. Eh, kamar yadda ban ya faɗa ce ƙwarai akwai haske a cikin ƙarshen duhun, za mu jira mu gani. Shi fa ka san a duhu aka saka shi. Kawai ya je bacci saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester United ta sha kashi a karawa da Arsenal. A gidansa aka doke shi. Billahi lazi, a cikin gidansa ba yanda iya. Haka nan aka kora shi je bacci, aka ce mai kurba ya zama wallahi labari daga majiya mai tushe. Wai yayi magana ma gagara kawai sai kawai kita nace subhanallahi. Eh, mutumi na ji jiki billahi lazi, wallahi tallahi. Dan kwaliya ja kula ya sha kai. Arsenal sun doke shi a cikin gidansa. Wallahi na ga maka. Su aibi kama sun guduwa ma san ina suke. Muhammad Mu'azzam ba kama minista wallahi yanzu sai dai wataƙila in raba takardar cikinsa ko za a samo shi ko kuma Allah zai yi yani ne ban sani ba dai. Amma bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Allah sarki Gamba Umar abokina. Ba damuwa. Eh, ƙwarai da gaske ba damuwa. Bari mu ga yadda lamarin zai kasance a cikin Manchester United. Bayanai sun tabbatar da cewa a duk tattaunawar da Manchester United ta yi na cikin gida tare da sabon mai horar da ita a halin yanzu Ruben Amorim, Bayanin da Ruben Amorim tare da mutanensa suke tabbatarwa shine Leny Yoro ɗan wasa ne wanda zai kasance mai mahimmanci a cikin abin da suke ƙoƙari yi a Manchester United. Dan ya bayyana cewa a cewar bayanan sun tabbatar da dukansu cewa wannan sayayya da aka yi tabbas sayayya ne mai ilimi na cefano ɗan wasa irin Leny Yoro a cikin sansanin Manchester United. Ko shakka babu mun sani. Bayanan sun tabbatar da cewa Leny Yoro a halin yanzu ɗan wasa ne wanda Amorim zai ci gaba da tafiyar da shi shi ma akan wannan mataki na bashi lokacin wasa, tare da lissafin cewa kada a bashi lokacin wasa fiye da yadda likitoci suka tabbatar, saboda ɗan wasan ana tsoro kada ya koma ɗakin jinya ya yi wato sabon jinya kamar da bayanan suka tabbatar. Amma bayanan sun ƙara jaddada cewa Manchester United tana kana kallon Leny Yoro a matsayin ɗan wasa mai mahimmanci wanda ƙwarai da gaske zai yi tasiri a cikin abin da Ruben Amorim yake ƙoƙarin yi a cikin sansanin Manchester United a daidai wannan gabar. A wannan kan mun daɗe muna faɗa. Leny Yoro ɗan wasa ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kowa ya sani, kuma ɗan wasa ne mai nagarta, saboda fa tabbas akwai dalilin da yasa aka fafutuka a kansa, kuma akwai dalilin da yasa United ta biya kuɗaɗe masu kauri ta cefano Leny Yoro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille. Dan dai ba mu isa mu ƙaryata ilimin Dan Ashworth, Umar Bara da Jason Wilcox gabaki ɗayansu a daidai wannan lokaci dangane da harkar ƙwallon ƙafa ba. Bamu isa ba. To tun da suka cefano wannan ɗan wasa, sun san dalilin da yasa suka zuba wannan kuɗi suka siyo shi. Shine kawai abin da zan ga maka a daidai wannan lokaci a cikin sansanin United. Ku rabu da yan Arsenal da suke cewa yana da skill. A rado yaron nan in ya ƙara gina jikinsa, na ga maka za a je da shi ƙwarai da gaske. Irin bala'in da su William Saliba nan suke, shi ma abin da zai zo yake nan. Kai a cikin sansanin United har yanzu, kafin mu tsallake ta, bayanai sun tabbatar da cewa United tana da masaniya cewa Alphonso Davies yana dab da sabunta kontragin sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, da yiwuwar zai iya sabunta kontragi. Dan bayanan sun nuna cewa an samu sauyi dangane da ƙungiyar ta wato Bayern Munich da wannan dan wasa a kwanakin baya bayan nan a yan Ghana wanda suka an samu bayanai masu kyau da ke nuna cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern din dan wasan yana iya zama a cikin ta, duk da har yanzu ƙungiyar ta Bayern bata mai da martani dangane da wato bukatan dan wasan na cewa yana bukatan kuɗaɗen albashi euro miliyan 16 da kuma kuɗin sanya hannu akan sabon kontragi euro miliyan 15 ba, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Amma dai Manchester United din an bayyana cewa ƙwarai da gaske a wannan mataki tana nazari tare da lissafin Ghana da ɗan wasan a farkon shekara ta 2025 domin ganin cewa ta bayyana nata ba'asin dangane da wannan ɗan wasa, ta kuma gaya masa ga abin da take ƙoƙarin bashi, wanda a nan ne ake sa ran ɗan wasan zai yanke hukunci dangane da ƙungiyar da zashi. Barcelona ma tana zawarcin sa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid duk suna zawarcin ɗan wasan a daidai wannan lokaci. Amma bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Alphonso Davies, dan gaskiya suna buƙatar lamba uku ruwa a jallo. Luke Shaw sai a hankali, Tyrell Malacia kuma dai da sauransa gaskiya. A cefano masa wanda zai taimaka masa irin gogagge dai wanda ya fi shi, hakan zai tasiri ƙwarai da gaske. Dan Shaw yanzu, Shaw fa gaskiya sai dai a mai da shi shago kawai, shi ma a sama mara shago, a dan bashi dan sauran canjin da suka canjin sa da suka rage a contract. Ina ga shikenan abin da kaɗai za a iya yi kenan a taimake shi halin yanzu. Kai bara mu je shagon Bala Special Suya a daidai wannan lokacin mu karɓi wannan sako, albashi idan mun dawo sai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wacce ta duke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta, ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali za ka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe za ka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago.
Shago akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je za ka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a daidai wannan gabar, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kamar da na faɗa filin wasa na Emirates a daidai wannan lokaci. Malam, Arsenal fa har yanzu bikin nasarar da suka samu da doke Manchester United suke, magana ta gaskiya kenan. Wallahi tallahi sakamako ya musu yadda suke buƙata, sun kuma doke Manchester United hankalinsu a kwance. Ya wannan wasa ƙwarai da gaske zaka ji mutane suna cewa da ba don bugun kusurwa ba, kamar da na faɗa farko. Bugun kusurwa shi ya kashe Manchester United, kuma tabbas haka bayanin yake. Amma dai ƙwarai da gaske Mikel Arteta ya mai da martani kai tsaye a cikin togar ƙungiyar ta Arsenal. Mikel Arteta ya tabbatar da cewa a kakan da ta gabata sun zira kwallaye a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal fiye da kowane kaka da ƙungiyar ta Arsenal ta murzalida. Ya ce ba wai don bugun kusurwa ko bugun tazara ba, a'a, saboda yanayin da suka buga wasannin su abubuwa da dama. Ya ce sun haɗa damammaki da jerin 'yan wasan su ɗaya bayan ɗaya, sun fafata wasanni tare da taka rawar gani da kuma yin tsafi a lokacin da ake buƙatan a yi. Dan ka san wani abin tsafi ne an yi shi, in dai ka abin alajabi ya kasance kusan tsafi. To shine da bayani. Arteta ya tabbatar da cewa 'yan wasa da yawa sun taka rawa wajen ganin cewa sun haɗa damammaki kuma ƙungiyar ta Arsenal ta samu nasarori da wannan. Arteta ya bayyana cewa Arsenal ma a halin yanzu za ta iya haɗa damammaki a wato guje-guje, za ta iya kashe kan ƙwallo a buga ba ni in baka, a haɗa dama a zura ƙwallo. Ya bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal a duk lokutan da ake buƙatar ta yi abubuwa daban-daban tana iya yin su, kuma tana da damar da za ta buga kowane irin salo da take buƙatar buga kuma ta samu nasarori a wasanni kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya ce za su ci gaba da aiki tukuru, za su ci gaba da yunkuri na ganin sun inganta, kuma daga zarar sun inganta tabbas za su ci gaba da jan zaransu a wannan gasa, kuma su yi yunkuri na ganin cewa a ƙarshe sun tsira da wani abu mai kyau a wannan kakar, a cewar mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Bayani na gaskiya shine Arsenal yanzu yawwa suna da kayan yaƙi ne iri-iri daban-daban, magana ta gaskiya kenan. Kayan yaƙin su sun yi yawan da baka isa ma ka ce ga takamaiman abin da za su maka ba. Suna da kayan yaƙi, yagwa suna da shi, suna da jirgin sama mai raba wuta, suna da komi da komi, in ƙananan bindiga ne ma suna da su da za su iya harbin ka. Kuma bayani na gaskiya shine ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, 'yan wasan ta idan har 'yan wasan nan suka ci gaba da taka rawa wannan cikakkiyar tawaga, kowa ya zama da cewa da lafiya, ba za a iya shaka musu birki ba. Magana ta gaskiya kenan. Eh, ko da an musu nisa ma dai ba za a musu nisa da yawa ba. Kuma idan Odegaard ma yana da lafiya, in jaddada maka wannan bayan, in Odegaard yana da lafiya to gaskiya wannan tawagan wata tawaga ne na daban wanda tana buga ƙwallo ne akan matakin su kaɗai suka san me suke, kuma su kaɗai suka san abin da suke ɗauke da shi. Dan gaskiya akwai 'yan ball a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Bayani shine ko suna iya yin dogon tafiya daga yanzu zuwa ƙarshen kakan wasa, amma kuma idan an zo ƙarshen kakan wasan abin da za su yi shine ba wanda yake da masaniya akai, saboda sun je sau biyu sun yi faɗuwar guzuma. Duk da kakan da ta gabata ba za a iya cewa sun yi faɗuwar guzuma ba, sai dai a ce sun ɗan yi tuntuɓe guda ɗaya na ganin wannan rashin nasara da Aston Villa shine abin da ya kawo musu matsala a wannan fafutuka da suka yi neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wancan kakan. To yanzu kaga wasannin su daga yanzu har zuwa tsakiyar watan Janairu suna da Fulham ne, su Ipswich Town, Brentford, duk su za su buga da su Everton, duk abin da za su yi ta buga kenan har farkon shekara, ko har tsakiyar sabuwar shekara, watan Janairun sabuwar shekara, har wannan tsakiyar wannan watan za su kai suna buga irin waɗannan wasanni. To ku lashe waɗannan wasanni gabaki ɗaya, ku ɗauki cikakkun maki a waɗannan wasanni gabaki ɗaya, sai mu gani shin yaya abin zai kasance. Chelsea ma suna da wasanni masu kyau fa, amma Arsenal nata ita da muke ganin tana da damar lashe wannan kofi, ita ne ya kamata a mai da hankali akai da irin jadawalin wasanni da take da shi tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan gaba. Amma dai akwai sauran rikici a fafatukar neman lashe wannan kofi na gasar ajin Premier a daidai wannan gaba. Kai mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya ba da bayani dangane da 'yan wasansa guda biyu, Gabriel da kuma Ricardo Calafiori na ƙungiyar. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske ɗan wasa Gabriel inda sun yi amfani da shi tabbas da sun yi wata gagarumar kasada ne.
Yawwa, wanda kusan abin da suka yi yunkurin yi kenan a kara da West Ham United, amma ba su yi hakan ba saboda ɗan wasan ya kammala murmurewa kafin tunkaran West Ham. Kuma abin da ya faru da shi a wannan kara da West Ham shine abin da yasa suka bayyana cewa ba za su yi amfani da shi a kara da Manchester United ba saboda kasada ne. Kuma Gabriel ɗin nan fa na ga maka babu shi, amma ga yadda suka tashi kashe Manchester United a bugun kusurwa. Kuma shine dan wasan da yafi kowa hatsari a wannan abin. Ƙwallo nawa ce a bugun kusurwa a wannan kakan kwana kawai da aka samu. To shine dai. Amma Arteta ya tabbatar da cewa ranar Lahadi yana sa ran cewa dan wasan sa Riccardo Calafiori zai murmure domin tunkaran wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar da mai horoson ya bayyana. To, Khadija bayani dangane da raunukan 'yan wasa da kuma shirin ƙungiyar ta Arsenal na ci gaba da tunkaran wasanni ta hanyar da ya dace a daidai wannan gabar. Kai mu ajiye Arsenal a gefe guda. Kwarai da gaske mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ta shiga shirin tunkarar Real Betis ita ma a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. To bayanai da suke fitowa a halin yanzu, duk da Hansi Flick bai gana da manema labarai ba sai a ranar Juma'an nan, bayanan sun nuna cewa Rafinha da Inigo Martinez jerin 'yan wasa ne guda biyu wanda a halin yanzu a wannan kakar sun buga duka wasanni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta wato Barcelona ka abubuwan ta murza, kuma waɗannan wasannin sun fi kowa buga mintuna ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayanan sun nuna cewa da yiwuwar Hansi Flick yana nazarin hutar da 'yan wasan guda biyu a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis a ƙarshen wannan mako. Da na ga wannan bayanin maganar hutun ne shiru da ke karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna hutun nan aka bayar. Kuma Rafinha yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da aka ba hutu aka doke Barcelona. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunansu Mallorca da su ba Rafinha hutu, Rafinha sha ƙwallaye biyu. In dai Rafinha ya ce maka yana da lafiya zai iya buga, saka shi kawai. Shikenan abin da zan ga maka Hansi Flick. Maganin hutun nan duk bai taso ba. Inigo Martinez kuma in ka hutar da shi wa zaka saka? Eh, kana iya cewar Eric Garcia ya dawo. Zaka iya amfani da shi a wannan gurbi, shikenan. Baka da matsala ko na minti guda, saka shi ya buga maka. Tunda shi ma Eric Garcia tabbas dan wasa ne mai nagarta mun sani, kuma zai iya tallafa wa ƙungiyar ta Barcelona ta samu abin da take so a wannan kara da za ta yi. Amma kuma bayanai sun nuna cewar Hansi Flick ya ƙi kiran ɗan wasa wato Ronald Araujo ya buga wasan tsakiyar mako, kuma ba zai kira shi ya tunkar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ba. Duk da ɗan wasan a cewar bayanai ya murmure kuma zai iya tunkaran wannan wasa kamar da bayanan suka nuna. Bayanan da sun tabbatar da cewa Hansi Flick yana sara ne na duba bakin gatari, kuma baya so ya hanzarin dawo da ɗan wasan cikin tawagar Barcelona sai wato ƙarshen mako na gaba karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes. Duk da akwai wasu hasashe da ke nuna cewa ɗan wasan yana iya bin tawagar Barcelona su dangana ƙasar Jamus domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, kamar yadda bayanan suka tabbatar a cikin sansanin wannan ƙungiya a daidai wannan gabar. To dai idan Christensen bai murmuri ba, menene sunan shi wai Christensen, Ronald Araujo bai murmuri ya samu damar buga wannan kara ba dai, to dai Eric Garcia da kuma Inigo Martinez zai huta. Ɗaya daga cikin 'yan wasan baya na Barcelona ma wanda wannan kakar suke ci gaba da jinyar raunuka, ɗan wasa Andreas Christensen, bayanai sun tabbatar da cewa shi ma a watan Janairu ne ake sa ran cewa zai dawo. Dan kasan shi ma tiyatan da aka masa nan shi dai abin da ya mai da abubuwa baya. Eh, ƙwarai da gaske da ya kamata a ce yanzu ya dawo yi. To wannan tiyatan da aka masa shine abin da ya saka baki ɗaya abin ya sauya duka duka. Yawa, to abu ya sauya, amma yanzu bayanai sun nuna cewa watan Janairu ana iya samun sa a shirye domin ya da sansanin atisaye da kuma shirya tunkaran wasanni wa Barcelona a shekara ta 2025. To ka san dai Christensen an yi amfani da gurbinsa an yi rajista ne wa ɗan wasa Dani Olmo. A maganar gaskiya mun sani ai. To yanzu bayanan sun nuna cewa Barcelona ta shiga lissafin yadda za ta fito da wasu kuɗaɗe ta wani wuri domin ganin cewa ta yi rajista wa Dani Olmo a watan Janairu. Bayanai sun tabbatar da cewa Barcelona tana nazari na sai da gurare masu muhimmanci a cikin sabon filin wasanta na Camp Nou na shekaru 20 masu zuwa. Bayanan sun nuna cewa Barcelona tana sa ran cewa a wannan yunkuri da take na sai da waɗannan gurabe a cikin sabon filin wasanta za ta samu euro miliyan 200. A daga waɗannan kuɗaɗe kai tsaye za ta samu wannan euro miliyan 200. To in ta samu wannan kuɗi da su za ta yi amfani ta yi rajista musamman wa ɗan wasa Dani Olmo a cikin tawagarta, duk da ba shi kaɗai ba ne. Pau Victor shi ma ɗan wasa ne wanda yake buƙatar a yi masa wannan rajista a halin yanzu, kuma ɗan wasa Gavi tare da Pedri wanda ake yunƙurin sabunta contractinsa a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona su ma za su shiga cikin jerin 'yan wasa wanda wato Deco zai mai da hankali domin ganin ya yi musu rajista da wannan sabon contract nasu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona.
Amma dai duka ana ganin tabbas bayanin ya ta'allaka ne akan kafaɗun waɗannan kuɗaɗe euro miliyan 200 da Barcelona take yunkurin fito da su domin ganin cewa ta sai da wasu gurabe masu muhimmanci a cikin sabon filin wasanta. In nace gurabe, ba ina nufin za a sai da wuri, a kujeru da za a zauna a kalli ƙwallo shine abin da suke yunkurin sayarwa, gurabe masu muhimmanci kenan wanda magoya za su zauna su kalli ƙungiyar su ta wato Barcelona a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar. Amma bayanai suna cewa ma ita kadai ba ne, kungiyoyi irin su Real Madrid da sauran fitattun kungiyoyi a duniyar ƙwallon kafa duk suna yin irin haka. Na sai da guraben domin ganin cewa sun samu kuɗaɗen shiga. Kada shugaban magoya bayan Barcelona da safe wato bana ya zo na ce min yaya za a yi haka kaza kaza, a kwantar da hankalinka. Duk da na gansu a sansanin su masu sani da ko ana ta fafutuka da su yaro mai zamani, ana ta kai kawo da su Alhaji Aliyu, na ga shi ma ya riƙe wuta yanzu. Ya riƙe wuta a cikin sansanin sunan gaskiya. Ana ta kai kawo. Alhaji Aliyu Salamu wuta ba, to shikenan. Bari dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a cikin sansanin Barcelona kan maganar jerin 'yan wasa, wanda Deco shine mutumin da ake ganin ya kamata ya rajista waɗannan jerin 'yan wasa baki ɗaya. Kuma bayanai sun nuna cewa Deco dai tuni a wannan mataki ƙwarai da gaske ya ɗauki jakarsa ya dangana birnin wato Leverkusen kenan a wato ƙasar Jamus domin ganawa da jami'in Jonathan Tah tare da ɗan wasan gabaki ɗaya. An bayyana cewa tabbas wannan tattaunawa ta yi abin da ake buƙata, ta yi alfanu kuma ta yi tasiri. Dan ana ganin kowane ɓangare, ɓangaren Jonathan Tah da shi Deco ya ɗauki jakarsa ya tafi ƙasar Sifaniya da wato labari mai daɗi. Dan bayanan sun tabbatar da cewa rahotanni daga majiya mai tushe ba sun tabbatar da cewa yanzu Barcelona tana dab da kammala kulle yarjejeniyar ɗaukan Jonathan Tah akan kontragi na kyauta a shekara ta 2025 ƙarshen kakan wasa. Za su ɗauke shi a kyauta, ba za su biya ko sisi ba, za su mallake shi kamar da waɗannan rahotanni suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ban ga laifin ku ba, abin da za ku iya saya da shi za ku yi aiki. Shikenan Jonathan Tah kuma na ga gaskiya na da nagartarsa daidai gwargwado, shi ma zai taimaka. Balle yanzu da Barcelona 'yan wasan su na baya da tsakiyar nan ma Christensen, Eric Garcia, Ronald Araujo, Pau Cubarsi, Inigo Martinez, kusan mutum biyar fa. Duk su kaɗai ina ga za su sallami wani kenan. Kaga Christensen, Ronald Araujo mai irga su. Dan wasa Eric Garcia, ga Pau Cubarsi, ga Inigo Martinez, mutum biyar. Dole ne ɗaya zai tafi inda a siyo Jonathan Tah ƙwarai da gaske. Amma bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a cikin sansanin Barcelona kan maganar sabbin 'yan wasa da kuma waɗanda ake yunƙurin yi wa rajista a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Mu dangana sansanin Real Madrid. Dole ne ka san daga Barcelona ƙwarai da gaske Real Madrid za mu shige kai tsaye domin jin bayanai da muke ɗauke da su daga wannan sansani. Na ga 'yan Barcelona sun saka magoya Real Madrid a gaba dangane da lamarin Kylian Mbappe nan. La ilaha illallah. Na kalli status na WhatsApp na Usman Bala ne ina ka. Na ga wannan bayanin. Na kalli na Alhaji Aliyu, na gani yaro mai zamani shi ma na ga duk abu ɗaya suke saka kawai ana ta kuza Kylian Mbappe a shari'a ana dariya. To, ku bar mutumin nan sha iska ba. Ku bar Kylian Mbappe ya sha iska. Zai da kan ganiyansa. Idan ya dawo kuma shikenan sai a je zuwa. Dan na ga ƙwarai da gaske a cikin sansanin Real Madrid din a daidai wannan lokaci bayanai suke ta kai kawo dangane da ɗan wasa wato Kylian Mbappe. Dan har magoya bayan ƙungiyar sun je sun yi dogon bincike, sun da kalaman Cristiano Ronaldo, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Manchester United, Juventus, wanda yake murza leda wa Al Nassr a halin yanzu. Ronaldo a Ghana wanda yi bayanan da ya fidda a shafinsa na YouTube a watanni 2 da suka gabata ya bayyana cewa za mu gani dangane lamarin Kylian Mbappe, ce za mu gani idan Kylian Mbappe ya shirya tunkaran abin da ke gabansa a cikin sansanin Real Madrid, ya ce musamman matsin lamba da take gaban ɗan wasa Kylian Mbappe. Ronaldo ya bayyana cewa saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba PSG ba ne, ya ce zai iya gaya maka Real Madrid ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ba ne, inda ya bayyana cewa zai je ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan mataki kana iya cewa tabbas zai taka rawar gani. Amma tambayan shine, shin Real Madrid za ta inganta da zuwan ɗan wasa Kylian Mbappe? Ronaldo ya ce ba mu sani ba, amma za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Buhari Lawan, Kylian Mbappe ya inganta tawagar Real Madrid ko bai inganta ba? Ko kai ko sarkin yaƙin Real Madrid ko Ibrahim Dawakin Dakata, ko waye ne ke ji na a halin yanzu, ko sunanka Jamilu Lukore ne ba, ko kai ne Dahiru Muhammad, yawa in dai a Real Madrid kake maji daɗi su saje fulka daga Hala Madrid an koma Haba Madrid ba. To Mbappe ya inganta tawagar Real Madrid shine abin tambaya. Saje Fulka ne ke cewa dan matan nan in ya fara aiki kaza kaza, ai yanzu yan adawa yake wa aiki ai. A yan adawa yake wa aiki billahi lazi. Mubarak bana ya bai sunansa Mbappe ya inganta ko kuma menene abin da kake suka ci a halin yanzu? Ronaldo ne ya tambayar nan tintini ya ce sai mun jira mun gani. To ya zuwa yanzu ya abin ya kasance, da daɗi ko ba daɗi, a siyo shuwaka ne ko namijin goro?
A taimaka domin ganin cewa an rage ɗacin, dan na san ɗacin da kuke ji a bakin ku yafi ƙarfin wannan ƙwarai da gaske a wannan mataki. Sa Alhaji Kabiru tafi da Real Madrid, mu dai mu sha shayi shine damuwar mu kawai. Yawa Mbappe ko ya ƙoƙari ko bai ba ruwan mu, za mu gaya muku wannan bayani kai tsaye a kyauta. Na ga mutane suna ƙoƙarin sako min sarauniya a gaba, da Allah ku ƙyale mun sarauniya a cikin Real Madrid ta ci gaba da tafiya kawai. Kakan da ta gabata mun ci kofuna har guda biyu, gasar zakaru da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. An bayyana cewa a cikin sansanin atisayen Real Madrid, Kylian Mbappe cikin kwanciyar hankali da kwarin gwiwa ke nuna iyawansa ba. A nan yake jaddada wa 'yan wasan Real Madrid nagartarsa, amma kuma abin da yake damun 'yan wasan shine wai Kylian Mbappe ya gagara nuna wannan a filin wasa. Wannan shine karo na biyu ko na uku da muke kawo wannan rahoton dangane da Kylian Mbappe. Shine abin da kuma yake ƙara damuna. To wai shin ta yaya za a yi mutum ya je sansanin atisaye ta yaga muku wando a zo filin wasa ya gagare yi? Akwai matsala ba? Akwai matsala gaskiya. Amma dai ku bar shi tukuna magani, a ƙara masa lokaci Abdul Madrid duniya. Ina san kai kan ba zan ma tambaye ka inganta tawagar ko bai inganta ba dan zaka zagi ni. Ko kai ko Sani Finisha ƙarshe ina gani za ku fara zagi ba Mbappe ba. Saboda na gane yaron nan yana ba ku haushi ƙwarai da gaske Kylian Mbappe da billahi allazi la ilaha illa huwa, tsinuwa kawai yake sha ali yanzu. To ya lalace kun tsine masa, sai ya ƙara lalacewa ya fi haka yi. Ancelotti an bayyana cewa da suka je filin jirgi lokacin da za su koma birnin Madrid, ya ja Kylian Mbappe yake masa kai, ka kwantar da hankalinka ba, ka kwantar da hankali ka ci gaba da aiki tukuru, kuma kar ka bibi bayanai a shafukan sada zumunta ko gidan labarai, kar ka karanta komi, kawai ka ci gaba da aiki tukuru ka kwantar da hankalinka. Shine abin da aka bayyana cewa Carlo Ancelotti ya ga dan wasa Kylian Mbappe a wannan mataki. To za mu jira mu gani ko za ta yi aiki ai. Za mu jira mu gani. Yana ɗan cin ƙwallo ne jiba jiba, amma magoya baya yau da sun yi tsammanin shine zai sha irin ƙwallon da Lewandowski yake sha wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Magana ta gaskiya kenan. Amma bari mu gani. An bayyana cewa bayan karkare karawansu da Athletic Club, mai horaswa Carlo Ancelotti ya zo ya gana da wato 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. A nan ya bayyana musu cewa ƙwarai da gaske sun faɗi ba nauyi a wannan kakar. Sun faɗi ba nauyi, amma suna iya tashi da nauyinsu kamar da mai horaswan ya bayyana, inda ya jaddada cewa har yanzu da sauran rayuka da suke da shi a cikin dukkan gasanni da suke fafatawa. Ba su mutu ba tukunna a cewar bayani daga bakin Carlo Ancelotti a ɗakin canja kayan sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Ai Mbappe ne zai ƙarasa kashe ku. Zaka jira ka gani, Mbappe ne zai ƙarasa hallaka ku kai tsaye. Su Yusuf Adamu Furo ba abin Mbappe zai kashe ku shikenan ya koya haƙuri ba bai ka zo kana tafka muhawara a ɓangaren comment ba. Naga abokin ka ɗayan cewa yake wai su sun ji daɗi abin da Mbappe yake musu shi yake wannan ganin magoya bayan Barcelona. Kai, ku ƙyale Mbappe sha iska to Allah, ku ƙyale shi sha iska a wannan mataki ƙwarai da gaske. To Real Madrid bayanai sun tabbatar da cewa karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia wanda aka ɗage shi a filin wasa na Mestalla za a fafata shi ne a ranar 2 ga watan Janairun 2025 kamar yadda bayanai suka tabbatar daga cikin sansanin ƙungiyar ta wato Real Madrid a daidai wannan lokaci. Sabuwar shekara kenan. Za su yi bikin sabuwar shekara a filin wasa na Mestalla da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia, karawansu kenan a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea wanda bayanai sun tabbatar da cewa mai horaswa Enzo Maresca ya bayyana cewa tabbas a cikin sansanin Chelsea dole ne ƙungiyar ta gina mu'amala tare da wato samun haɗin kai a cikin ƙungiyar. Ya bayyana cewa waɗanda suka yi imani da haka a cewar mai horaswa su ne za su zauna a cikin ƙungiyar, wanda kuma ba su da imani dangane da wannan to fa tabbas dole ne su ɗauki jakarsu su bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kamar yadda bayanai daga bakin mai horaswa Enzo Maresca suka tabbatar. Maresca yana da gaskiya. Wannan mu'amala mai kyau da zama ƙungiya guda yana da matuƙar amfani. Duk ƙungiyar da tana samun nasara ƙwarai da gaske sun samu wannan haɗin kan tukunna suke taka rawa. Saboda kowa yana yunƙuri na ganin ya taka rawar gani wa abokin taka wasansa, koda abokin taka wasan baya gurbinsa ko kuma baya taka rawan da ake tsammani. Kaga wannan yana da matuƙar muhimmanci. Yasa Mikel Arteta da yake shine ya ƙoƙari ya kware a dabaru yake ɗiban tawagar ɗan wasansa su tafi wani ƙasa ma ya ce kowa ya ɗauki matarsa da 'ya'yansa su tafi. A je sansanin atisaye tare, za ka gaske zuwa sansanin atisaye. In ka je za ka ga matan Saliba ta san matan Rice, matan Gabriel ta san budurwan Saka, matan Havertz ta san budurwan menene sunansa Mikel Merino, haka dai duk an san juna. Sun gina wannan ne akan matakin dogon saboda a samu wannan mu'amala. Kuma abin da Maresca ma ke ƙoƙarin yi kenan a halin yanzu a sansanin Chelsea. To ƙarshen mako da ya ƙara zuwa, bari mu jira mu gani. Kuma ga 'yan wasa da yake da su malam wuce tunaninka.
Kai, wace ƙungiya ne a nahiyar Turai yanzu take da tawagar 'yan wasa wanda za a cire tawagar farko a sakan tawaga na biyu ma su ci ƙwallo biyar? Gaskiya dai ba su da yawa. A Madrid kaga yadda Madrid ake, ku je ku koya, billahi lazi ku je ku koya. Ku je ku sai 'yan wasa, ku kar kuɗi, ku kashe biliyan 1 ku sai 'yan ƙwallo, ko a naira ne ku zuciya ku kashe biliyan 1 a naira kuka sai 'yan ƙwallo, shikenan. A to bari mun jira mu gani lamarin zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. A Liverpool kuwa, karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ya ɗimi tabbas. Yawa, amma da muka dubi bayanai da suke fitowa daga cikin filin wasa na St James, muka ga Arsenal ta je wannan filin an doke ta. Tottenham ta je wannan filin an doke ta. City da ƙyar suka sha 1-1. Brighton ma 1-1 suka yi a wannan filin wasa, Nottingham Forest 1-1 suka yi a wannan filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Kuma gashi dai gaskiya karawan da suka yi a ranar Laraba kam, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle da cikakkiyar tawagar da ta fito. Shi sa suka ba da wahala wa Liverpool, suka yi ɗaci wa Liverpool, suka zama goruba. Kuma Liverpool a ƙarshe dai ta tsira da maki kawai, shine abin da za a ce. Shikenan, sai suke alhamdulillah, su gode ubangijin da ya halicci su. Amma kuma ɗan wasan da a halin yanzu ya kamata a mai da hankali a kansa a tambayi Liverpool wai menene suke jira da ba su sabunta contract sa ba har zuwa yanzu? Muhammadu mai sallah mana, Muhammad Salah, a wasanni 21 da ya murza a wannan kakar, ƙwallaye 15 ke da shi. 13 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 12, 11 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Jimilla a waɗannan wasanni 20 da wato ɗaya da ya murza, yana da tallafi da ya ba aka zira ƙwallo da kuma ƙwallaye da ya zira jimilla guda 27. Kai alhajin Allah, kamar ta gane nan jan wuya ne. Kar ku sabunta contract sa ku gani. Gashi yanzu bayanai sun tabbatar da cewa tattauna ta yi nisa tsakanin ƙungiyar ta Liverpool da ɗan wasa Ibrahim Konate wajen ganin cewa sun sabunta contract sa. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta wato Liverpool tana da cikakkiyar ƙwarin gwiwa na cewa za ta sabunta contract Konate kafin nan da wani ɗan takaitaccen lokaci. To ku sabunta contract Salah kun ki, sai kuna yunƙurin sabunta contract Ibrahim Konate. To shikenan, hakan ma daidai ne. In dai kuka rasa Muhammadu shikenan ko ba da ba. Zan da shi kurra. Ina ga wani na min dariya dan nace zan kawo shi kurra. Zan siyo shi, karkata mu. In yazo in faɗa da Hausa, ya faɗa da Larabci. Kai, a daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna da Hausa, kuma a daidai wannan gabar nake cewa kai subscribing a wannan channel domin ganin cewa ka yi subscribing ka kuma ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya kuma a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawa na 100%. Sai an jima.